Alhamdulillah jama'a, na tabbatar da cewa al'umma da dama na duniya sun ga yadda Jamhuriyar Musulunci ta gudanar da zana'izar Sayyid, amma kuma zana'iza ce wadda ta girgiza duniya kuma take so ta canza duniya tsari, saboda zana'iza ce wacce ba a taɓa yin irinta a duniya ba, sannan kuma ba a taɓa yin taro irin wannan taron ba a duniya, musamman a Jamhuriyar Musulunci. Ana ikirarin cewa sama da mutum miliyan 30 ne suka gayyata, suka ziyarci wannan zana'izar, wanda banda manya-manyan bakin da aka gayyata sama da miliyan 5, wanda suka shigo ta makotan ƙasashe da gurare daban-daban, sama da mutum miliyan 30 aka gayyata. Wato jama'a, idan kuka tsaya kuka dubi wannan zana'izar, kai da kanka idan an ce maka Jamhuriyar Musulunci ƙaramar ƙasa ce, sai kama da kanka. Kai da kanka idan aka ce maka Jamhuriyar Musulunci ba ta zama gagarba da wato ta canza duniya tunani, ta zo ta zama walfawa a duniya, kai kanka za ka tabbatar da cewa eh, gaskiya ne, saboda yanda ta shirya taro da kuma yanda ta shirya baki da kuma yanda ta gayyaci baki, kuma kowane bako aka nuna mai matsayinsa a wannan bakon. Duk wani wanda ya ziyarci wannan zana'izar, to a wajen zana'izar, wato a wajen mika ziyara da addu'a da zai je yi a gaban Sayyid da shi da iyalansa, a nan ne za a gaya mai matsayinsa a idan Jamhuriyar Musulunci, saboda yadda za a tarbe ka da yadda kuma za a ja maka aya daidai da kai. Aya ce ta Alkur'ani kuma daidai da zamanin ka za a ja maka, kuma dole ka yadda, kuma kartakar za a kalli idan ka a ja maka wannan ayar. Idan kai an san zaman da ake yi da kai, a wannan ayar da za a ja ma ita, a nan za ka gane cewa Jamhuriyar Musulunci ta san irin zaman da kai mutumin kirki ne ko kuma kai aboki ne na amana. Idan kuma kai munafiki ne, a wannan ayar da za a ja maka din, a nan za ka gane matsayinka. Idan kuma kai dan babu ruwana ne, idan nan yayi nasara ina nan, idan kuma nan yayi nasara ma muna nan, to a wannan ayar za a gwada maka. Wato taro ne wadda Jamhuriyar Musulunci ta yi shi ta wankewa al'ummar duniya tunani, sannan kuma ta juya. Kuma daga ganin wannan taron ka tabbatar fa da cewa fa yanzu Jamhuriyar Musuluncin yanzu fa ba ta da bace. Yanzu ne za a shiga kadamin wani kadamin da duniya sai ta girgiza, a daidai lokacin da wannan taron shi kadai ya girgiza zukatan makiya, musamman ƙasar mamaya da ƙasar Amerika. Taron kadai ya girgiza su. Kuma sannan taro ne wanda yake nuna musu cewa za fa mu ɗauki fansa, kuma sannan fa ba fa haƙura muka yi ba, sannan ko mu je mu ƙara shiri akan taron da muka yi. Taron da aka yi kenan, taron da aka da gudanar kenan, shi kadai zai nuna maka cewa Jamhuriyar Musuluncin yanzu ba wata jiya bace. Kuma wannan taron shi kadai zai tabbatar maka da cewa wallahi al'azin Jamhuriyar Musulunci sai ta ɗauki fansa. Kuma wallahi al'azin duk wanda aka tabbatar da cewa da hannunsa ko kuma an haɗa baki, ba wai wani maganar ka dawo a shirya ko kuma za a tafi da kai, dole ne sai an nuna maka kuskurenka. Irin abubuwan da aka yi a shekarun baya wanda lokacin Said Malam a Said yana nan duk aka sharar aka sharar, to yanzu ba haka bane. Yanzu duk wanda aka tabbatar da cewa ba wai zuciyar fansa bace a ransa, ba a ma kawo shi kusa da matakan iko, matakan tsaro. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, lokaci ya riga yi. Jamhuriyar Musulunci ta fito hakikaninta, kuma yanzu ne za a fara game din daga wannan zana'izar din, to za ku iya canja Jamhuriyar Musulunci suna. Yanzu ne za a gane cewa wace ce ita. Ubangiji Allah ji kansa yadda iyalansa da kuma dukkanin wanda suka yi shahada ga baki ɗaya na ɓangaren Jamhuriyar Musulunci da na Iraki kuma da na Lebanon da na Gaza ga baki ɗaya da ma al'ummar duniyar Musulunci ga baki ɗaya. Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su ga
Shugaba Trump na Amurka ya ce ya yi mamakin yadda ya ga miliyoyin al'umma a ƙasar Iran wurin jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, tsohon shugaban addini na ƙasar Iran. Sannan shugaba Trump ɗin ya ce ba wai mamaki kawai ba, ya yi mamakin yadda ya ga al'umma na kuka, maza da mata, wurin jana'izan. Ya ce shi a yadda aka gaya mai cewa shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ƙuntata ma mutanen Iran yake yi. Shi bai ɗauka mutane na son shi haka ba. Rahotannin duk da suke zuwa mai a baya shine jama'a ba sa son shi, ba a ƙaunan shi, kamar tilasta su ake ana mulkansu. Yake cewa zai iya yiwuwa kukan da suke yi ba na gaskiya ba ne, kawai ana dai kuka ne don a nuna ma duniya an yi rashin shi. To amma ko ma menene muhalli shahid ɗin, abin dubawa shine an yi kiyasin sama da mutum miliyan 20 suka fito suka yi bankwana da gawan na tsohon shugaban addini na ƙasar Iran. Amma ana sa ran yau ne, ina jin yau ne ko gobe, bayan dawowan gawan daga Karbala, daga Najaf, za a mai sallah na gawa. Wato idan aka yi sallan shine za a birne shi a birnin Mashhad inda aka haife shi na asali. Za ma a je birnin Qom.
Birni mai tsarki na mabiya aƙidan ko kuma na mabiya mazhaban Shi'a. To, abubuwan su ne suka san yadda suke da sauransu, amma muna musu fatan alkhairi. To, shugaba Trump na Amurka, ga maganganun da ya yi wanda tabbas jana'izan ya ƙara nuna ma duniya wani abu da ba a taɓa gani ba a tarihin duniya. Al'umman Iran na son shugaban, suna son gwamnatinsu. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi.
A wannan bidiyon na wani ɗan bayani ne hakan nan zan yi guda biyu. Na farko, akan mutanen da suke tambaya shin me yasa ba a yi jana'izar Sayyid Khamenei ba tsawon wannan lokaci din. Akwai waɗanda suna tambaya ne da zummar ba su sani ba, akwai waɗanda kuma suna tambaya ne saboda izgili. To, zan ba mu waɗanda suke tambaya domin rashin sani da neman kuma sani. Saboda watakila in ka faɗa mutum zai fahimci abin da shi bai sani ba, wataƙila ma tunaninsa da kuma fahimtarsa akan al'amarin ita Iran ɗin da kuma gwagwarmayarta ya wuce inda baka tsammani. Saboda haka akwai haƙƙi a kanmu na mu bayyana mutane abin da muka sani dangane da shi wannan al'amari ɗin. Sannan bayani na biyu da zan yi shine yadda ita jana'izar Sayyid Ali Khamenei za ta kasance har zuwa buso ɗin shi, da kuma irin sauye-sauye da ita wannan jana'iza ɗin ta kawo, da kuma yadda ta canza Iran a idon mutane a duniya. Na farko, duk mai hankali ya san cewa ba zai taɓa yiwuwa a ce ana yaƙi tsakanin Iran da kuma wasu ƙasashe wanda a ciki akwai haramtacciyar ƙasar Isra'ila da kuma Amurka da kuma wasu ƙasashen Larabawan da suke mara musu baya. Ba zai taɓa yiwuwa a ce a yi jana'izar mutum irin Sayyid Khamenei a wannan lokaci ɗin ba. Gaskiyar magana kenan, saboda akwai baƙi waɗanda su zo su, kuma bai zama haramun a addini ba. Lallai mutum ya san fiƙihu, bai zai zama haramun ba. Sannan ita kuma Isra'ila tana neman duk wata hanya da za ta kawo hari domin ta samu waɗansu waɗanda su target ne a wajensu. Kar ku manta, su Isra'ila ko mutum ɗaya ne in suna so su kashe shi, to ba sa damuwa ko da akwai mutane 100 ne a gewaye da shi. In dai wannan mutum ɗayan zai zama sun tabbatar da abin da suke abin nema akan shi, wato su kashe shi, da haka sai ya kashe waɗannan mutane 100 ɗin. To da haka Iran ba za ta ba su wannan dama su aiwatar da wannan abin nasu ba. Kai, ko a yanzu nan akwai wanda na kalli ta yi tweeting cewa ga wani golden opportunity ga Isra'ila ne yadda za ta kawo ƙarshen waɗansu mutane muhimmai wanda sun haɗe wuri ɗaya. Kar ku manta, ba fa iya na cikin ƙasar Iran bane kawai target ɗin Isra'ila. Akwai manya-manyan mutane wanda 'yan gwagwarmaya ne a ƙasashe daban-daban wanda su Isra'ila ba za ta iya kashe su ba, amma dalilin sun shigo cikin Iran za ta yi amfani da wannan damar ta zama ta kashe su. Amma tun da yanzu an yi ceasefire da kuma yarjejeniya, to zai yi wahala a ce Isra'ila ta iya kawo hari. Akwai abubuwa da ake dubawa wajen ganin an yi jana'izar irin waɗannan mutane ɗin, tunda bai haramta addini ba. Kar mutum ya ɗauka hakan saɓa ma addini ne. A'a, akwai abubuwan da ake dubawa, akwai abubuwan da ake dubawa. Kai, normal jana'iza ma, mutum normal, ba irin su jagora Sayyid Khamenei ba, in suka yi wafati, akwai maganganun magabata na cewa wajibi ne in akwai wani makusanci na nesa, yana da kyau a jira shi ya zo shi, ko da ko wannan mamacin zai iya ƙara kwana 2 ko da zuwa sati ɗaya, inda hakan ba zai cutar da ita gawar ba. Duk wannan bai zama haramun a cikin addini ba. To ya kamata mutane in za su yi magana su dinga duba menene addini ya faɗa. Dole na san akwai mutanen da sun faɗa a rashin sani. Sannan abu na biyu shine wannan jana'iza ɗin lalle ta sauya yadda ake kallon Iran a idon duniya. Na farko, yadda baƙi suke ta shigowa manyan ƙasashe, kama daga cikin ƙasashen Larabawa, ƙasashen Latin America zuwa Rasha har China. Karku akwai abubuwan da ake bayyanawa a TV wanda muke iya gani, ko kuma abubuwan da suke faruwa na bayan fage. So abubuwan da muke iya gani, kuna ganin duk wani wanda ya zo shi, kama da ƙasar Larabawa ne ko kuma ƙasashen Latin ne ko kuma ƙasashen China da Rasha, za ku akwai ayar Alkur'ani da ake karanta musu wanda ta yi daidai da gidan da waɗannan mutane suke mu'amalantar musulmi. Za ku an ja musu ayar Alkur'ani take fassara irin ma'anar da suke mu'amalantar musulmi. Kuma kenan anan wani saƙo Iran take isarwa tare da ayar Alkur'ani, kuma wannan abin zai tasiri ga waɗanda aka karantawa da kuma waɗanda ake mu'amalantar su. Misali, ɗan China ya zo shi, an ja masa wata aya da yadda zai mu'amalanci musulmi ko kuma yadda alaƙarsa da musulmi take, to zai je ya koma ya ji, ya je ya bincike shin wannan ayar da aka ja mishi tana magana akan menene. Har ƙasashen Larabawa su ma. To wannan abin da ya bayyana mana ne a fili. Sannan akwai wani abu da Iraniyawa suke na bayan fage wanda an ce duk wanda ya zo shi, gaskiyar magana suna amfani da wannan opportunity din, sukan zauna su tattauna da shi ga abubuwan da muke gani. Kuma duk duniya, gaskiyar magana, yanzu inda a ɓangaren diplomasiya ne, babu inda ya kai Iran, yadda za su zauna da kai su maka bayani ka fahimci abu. Iran lalle ta wuce ƙasashe da dama.
Sun laƙanci wannan al'amari ɗin. Sannan za a fara jana'izar jagora Sayyid Ali Khamenei ne gobe Asabar. In aka yi gobe Asabar, za a yi Lahadi zuwa Litinin a nan Tehran kenan. Sannan daga nan ranar Talata za a wuce Qom. A Qom za a je a yi addu'o'i a jihar mun sai da Ma'asuma. Bayan nan ran Laraba za a wuce Iraƙi. A Iraƙi ma za a yi kwana ɗaya. Sannan daga nan za a dawo Mashhad. A Mashhad ma kwana ɗaya ne sai a yi busu. Daga nan sai a rufe taron. So wannan jana'iza ɗin da kuma yadda al'umma suke ganin abin, lalle wannan ya kawo sauye-sauye a duniyar musulmi. Lalle wannan shahada ta jagora Sayyid Ali Khamenei ta kawo abubuwa da yawa muhimmai a duniyar musulmi. Bayan haɗin kai, ta nuna izzar musulunci, ta nuna cewa musulmi suke da hikima, suke da sanin ya kamata. Wato ita dai wannan shahada ɗin abubuwa da yawa ta haɗa. Allah Ubangiji ya saka wa jagora Sayyid Ali Khamenei, Allah ya sada shi da annabin rahama, Allah ya tabbatar da mu akan abin da suka tafi suna yi. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Assalamu alaikum. To yanzu dai an daina gaya mana munanan maganganu akan 'yan Shi'a. Wannan sadaukarwa da jagoran koli Sayyid Aliyu Khamenei yayi, wanda ya samu shahada a yaƙin da aka yi tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma wasu ƙasashen Larabawa da suke mara musu baya, wanda waɗansu ma suke ganin cewa in musuluncin ka ba daga ƙasashen Larabawan ne yake ba, kamar kai ba ma musulmi ba ne. Sun ɗauke su a matsayin su ne musulmai na haƙiƙa, su ne ma suke aikata abin da yake na wato addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rushe. An mai da 'yan Shi'a saniyar ware, da abin da suke kawai biɗa ce. In suka fito suka ce su ga aƙidar, sai a ce a taƙiyya suke yi. To yanzu dai ina fatan duk mai neman gaskiya, ba wanda misali ƙiyayya ta rufe ido ba, mai neman gaskiya yanzu na san ya fahimci cewa ina addini na asali yake, su suke kwatanta addinin da manzon Allah ya zo da shi. Abu na farko da nake so mutane su gane shine, kafin a fara wannan yaƙin babu wanda ya san cewa tsakanin Amurka da Isra'ila, kai har ma da Saudiya da wasu ƙasashen Larabawa wanda ake ganin cewa su ne musulmai, suna da irin wannan alaƙa tsakaninsu da waɗannan ƙasashen na Amurka da Isra'ila. Babu wanda ya sani. Amma sanadiyar wannan yaƙi ɗin tsakanin Iran da kuma waɗannan ƙasashen, da kuma irin sadaukarwar da jagora Sayyid Ali Khamenei yayi, yanzu mutane da yawa sun fahimci yaya alaƙar waɗannan ƙasashen take tsakaninsu da waɗannan mutane ɗin. Kar ku manta, Amurka da Isra'ila duk duniya babu wanda ke kashe musulmai. Abin da ya faru a abin nan a Palestine, da abin da yake faruwa a Lebanon, da abin da yake faruwa a Yemen, da kuma abubuwan da yake faruwa a ƙasashenmu na Afirka, babu wanda bai san cewa Amurka da Isra'ila suke ɗauka waɗannan nauyin waɗannan kashe-kashen domin su wawushe dukiyar wannan wuraren. Amma yau sai aka samu manyan ƙasashen musulmai wanda suke da alaƙa da su. Me hakan ke nuna mana? Cewa wannan ƙasashen suna da wato good, good relationship. Kusan ma za a iya cewa su suke juya waɗannan ƙasashen musulman. Kaga kenan musuluncin ka yana zuwa ina kai musulmi ne? In kai ɗan adam, kana ɗan adamtaka, humanity ka yana zuwa ina ne? Ƙarshe yana komawa ne ga wannan ƙasashen wanda ba sa son zaman lafiya, ba sa son al'umma, ba sa son talakawa, wanda suka ƙware wajen ƙin musulunci, wanda kai tsaye suke fitowa suke cewa su waɗannan yaƙoƙin da suke ma tsakaninsu ne da musulunci. Ba wani yaƙi ba ne na misali akan dukiya ko kuma akan wani abin nan ba, a yaƙi ne ake tsakanin musulmi da abin nan. So kuma wani abu da Iran ta yi wanda ya ƙara goge haddar maƙiya shine yadda duk wani wanda zai zo kan gawar shi jagora Imam Khamenei, shine ana karanta ayar Alkur'ani ne. Wani Alkur'ani? Alkur'anin nan dai da kowa imani da shi. Kar ku manta fa, da fa cewa ake fan na sa nasu Alkur'anin ba. In suka fito suka ce ba su da wani Kur'ani sai Kur'anin nan da muke amfani da shi, za a ce wallahi ƙarya ƙarya suke, taƙiyya ce. Kuma har yau waɗanda suke cewa suna da Kur'ani, an kasa samun mutum ƙwaya ɗaya da zai fito ce wannan shine Kur'anin 'yan Shi'a. Magana dukan tashi a ci faɗi ne kawai. Kuma sai ga mutum kuma ya zo na yadda ai 'yan Shi'a ai suna da nasu Kur'ani, kuma har ya ɗauka ma ya je kai gaba bayan shi bai ga Kur'anin ba. Kuma yanzu fa duniya fa ga tana tafin hannunka fa. Ka shiga AI ka tambaya, shin 'yan Shi'a suna da wani Kur'ani da suke imani da shi bayan Kur'anin da al'ummar musulmi suka imani da shi? Zai ce maka babu. Ka shiga Google kai wannan binciken. Kai duk wata maktaba, library, library, public, private, kai kowane library da ka sani ka je ka shige shi, za ga babu wannan Kur'ani na 'yan Shi'a. Ko waɗansu mutane ne wanda ayyukansu yana koma ga Saudi Arabia, idan kuma Saudi Arabia aikin ta yana koma ga Amurka da Isra'ila. Aka ba su aikin wannan yaɗa wannan abun na cewa a 'yan Shi'a suna nasu Kur'anin. Sai kowa ɗauka ko eh, a maganar su gaskiya ce, suna nasu Kur'ani ɗin. Kai ba nuna ma Kur'anin ba, mara ka ɗauka kake kaiwa gaba. Kuma sun zo sun ce ba su da shi, kai ka ce a wannan abin taƙiyya ne. Da Allah akwai adalci a cikin wannan maganar?
Allah fa adali ne, yana son adalci. Kai, ko a yanzu nan da Iran take fitowa take karatun Alkur'ani ga duk wanda ya zo shi ya kawo ziyarar nan, wallahi ba za a rasa mutane da su ce taƙiyya ba ce. Kuma shi da zai ce wannan taƙiyan, wallahi ba zai iya fitowa da Alkur'ani in shi'an ba. Kai, na sa kuma mutane da sun sa miliyoyin kuɗaɗe, mota ta hawa ta hawa, ƙasaitattiyar mota da kuɗaɗe wanda mutum shi da talauci har duniya ta naɗe akan ya kawo Kur'ani yan shi, amma wallahi babu kuɗin da an kasa cin su. Kai, ko yanzu da nake yin bidiyon nan, akwai mutumin da ya ce min in dai aka samu wanda zai kawo, yanzu na mana ta da shi, ce min na faɗa, in dai an samu wanda ya kawo Alkur'ani yan Shi'a, wallahi zai bada miliyan 10. Ko na san ya fi ƙarfin wannan miliyan 10. Ya ce zai bada ita cash. To jama'a, gaskiyar magana, ya kamata duk wani tunani akan yan Shi'a da kuma Iran ya kamata ya sauya ne, saboda wannan yakin da kuma sadaukar da jagora Sayyid Khamenei iya yi, lalle ta canza abubuwa. Inda akwai wasu abubuwa da suka ɓuya mana a bayan fage, to yanzu sun bayyana. Inda mutum gaskiya ke so, to ya kamata yanzu ya amfani da wannan damar ya je ya duba ina gaskiya take. Kar ka tsaya da abin da maki ya faɗa, saboda maki ba zai gaya ma gaskiya ba. Sannan duk wani malami zai ce maka ai Iran kaza, Iran kaza ce, sai kai amfani da abin da kai ka kalla, tunda ba a cikin dutse kake ba, kana duniya ce wanda tana tafin hannunka. Dole mutane ba zama masu tunani. Kar mai malaman na yawanci wallahi kuɗi ne kawai a gaban su, kawai business ne. Ku bata waɗannan a biya ku, shine kawai business ne. Kar ka ɗauka wasu ne dan Allah, wallahi business ne. Duk wanda malamin zai zo ce maka wani kafiri ne, wallahi business ce kawai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Nagode.
Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙaryata rahoton jaridar New York Times, wanda Jerusalem Post ta ɗauko ita ma ta buga, da jaridan Wall Street Journal da The Telegraph na ƙasar Birtaniya. Ya ƙaryata bayanin cewa wato Isra'ila ta yi ƙoƙarin halaka shugaban majalisar dokoki na Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, da ministan harkokin wajen ƙasar Iran Sayyid Abbas Araghchi, lokacin da suke kai da kawowa zuwa ƙasar Switzerland, zuwa ƙasar Qatar, zuwa Pakistan wurin batutuwa na yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wato Netanyahu ya ƙaryata bayanin, ya ce babu wannan tsarin a cikin tsarin gwamnatin Isra'ila. To amma dole duniya ta tabbatar da haka, saboda ga daga inda labarin ya fito, kuma an ce jami'an gwamnatin Amurka suka kitsa ma New York Times cewa su suka hana Isra'ila aiwatar da wannan mummunan al'amari da ta so ta yi, wanda bayanai sun fito na daga ƙasar Pakistan cewa shi ma jagoran rundunar sojoji na ƙasar Pakistan, wato Field Marshal Asim Munir, soja mafi ƙarfi yanzu a duniya, cewa Isra'ila ta yi ƙoƙarin halaka shi saboda kusan shine backbone ko kuma shine jijiya na haɗa yarjejeniyar Amurka da ƙasar Iran don a samu zaman lafiya. Abubuwan bai ma Isra'ila daɗi ba, shi yasa ta yi ƙoƙarin halaka shi. Kwanaki an ɗauko rahoton, duk da Isra'ilan bata ce komai ba, amma wannan ta ƙaryata, kuma duniya ta san Isra'ilan ƙarya take yi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Daman haka Isra'ila take wurin halaka shugabanni, ba na ƙasar Iran ba, na ƙasashe da daman gaske suna
Jama'a, for the first time na ga kafiri ya mutu, kafiri ya mutu. High profile Sunni delegations suka je makokin, suna yi ma kafirin addu'a. This is for the first time na gani. So I don't know al'umma Annabi Muhammad inda muka yadda muka kasance. Wallahi duk wanda ke dawa cewa yan Shi'a ko yan Iran kafirai ne, baban ka ba kanka hankuri. Wallahi da Imam Hussein, Imam Khomeini, Imam Khomeini da ake makokin shi, na ga high profile Sunni delegation from Saudi Arabia, high profile Sunni delegation from Pakistan, high profile Sunni delegation from Indonesia, high profile Sunni delegation from Malaysia, high profile Sunni delegations throughout the world. Suna wurin, suna wurin. She kai ka ci tuwo ka koshi, ka zauna wani wuri ka ce su yan Shi'a kafirai ne, sun shiga wuta. Na gode mai wuta, kai ke da wuta. Me Sunnis ke wurin? Inda kafirai ne, inda kafirai ne, me Sunnis manya-manya da manyan malumma, Sunni malumma, wallahi ka je ka duba ka gani me suke wurin, me suke yin wurin. Na ruwan musulmi da kafiri? To me suke yi wurin? Kur'anin da ake wurin ake karanta wannan throughout tun yesterday, Qur'ani ake wurin da karanta. Amma what even provoked my thought was when the Sunni delegation from high profile Sunni delegation from Saudi Arabia arrived, the verse they recited on them. Wallahi, it was thought provoking. Allah na cewa cikin Suratul Ali Imran, Allah na cewa, shin baka gani wasu bangare biyu suna fada, two armies fighting each other? One army is fighting in the cause of Allah to make sure that the religion of Allah prevails, to make sure that evil is driven away completely, to make sure that Muslims throughout the world kamar an mun samu freedom mu. Shi wani bangare kafirai ne, su nasu suna make sure that suna so su fight, su kawo evil, su kawo homosexuality, su kawo komi cikin duniya. Shi Allah ya ce, she wannan musulmai suka ga number of kafiran nan suna da yawa, twice their number. Shi Allah ya ce, a kaka ji tsoro, ai nasara, victory, ni hannuna, ni Allah hannuna victory yake, kuma ni Allah na nike ba victory wanda na ga dama. So shi ku musulmai zan ba ku victory together, combination of America, Israel and any other force that supports them, za ku defeating su. Shi Allah ya ce, inna fi zalik, kaga wannan nan akwai lura, akwai aya, akwai lesson for those who see. Kowa ya ce da yana gani, ashe ganin so biyu ne. Muna da internal and external eyes. Those with internal intuitive spiritual insight can penetrate events. To su Allah ke faɗi wannan, inna fi dhalika la ayatin li ulil absar. In these are signs for those who have vision, who have internal intuitive spiritual insights. So shi wanda suke ci ya ci tuwo ya koshi, ya je ya zauna wani wuri, shi ya ce wai yan Shi'a kafirai ne. Na gode mai aljanna, na gode mai Islam. Even in dan wanka na cikin akidan da bai da kyau, tun da dai yana cewa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ya yadda Annabi Muhammad manzan Allah ne, ya yadda Qur'ani Alqur'ani littafin Allah ne, ya yadda Islam addinin Allah ne, naka ne ka san yadda za ka yi ka mai da'awa ka fitar da shi ciki. Amma to the extent of calling the person kafiri because of one or two issues, sai ka kai kira shi kafiri. To kai naka ka, have you investigated yours? So shi gari ya waye, dan wa ya kamata kowa ya je ya nemi karatu. Wallahi kowa ya je ya nemi karatu. Allahu akbar. To shi Imamu Khomeini, Allah ya ji kansa, Allah ya bashi aljanna, Allah ya sa shi cikin aljanna. Duk musulmin da ke duniya ya tashi ya je wurin, ladan da ke ciki Allah ya bashi. Allah ya unite musulmai throughout the world. Allah ya ba mu karfi. Allah, kai Sunni ne, kai Shi'a ne, kai Salafi ne, kai Sufi ne, ya Allah mun roke ka, ya Allah ka ba mu baki guda, ka ba mu unity. Ya Allah ka ba mu unity. Duk wani kafircin da zai zo ya abin ga Islam, ya Allah mun roke ka, ka fight muna, ka muna yaki, ka muna yaki, ka ba mu nasara kan kafirai. Dan wa inda kake duka ka try kana ka yi ma wannan bawan Allah addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya karba muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya matukan jin mamaki duba da ganin yawan mutanen da suka zo jana'izan binne mai gira Khamenei. Sannan kuma ya ce ya yi mamaki yadda ya ga mutane suna yin kuka, saɓani yadda aka gaya masa cewa mu shugaban nan ba a san shi, ana jiran iris ne kawai a juya mishi baya ko kuma a juya mulkin ƙasar Iran. Wannan yana nuna muku yadda ake da Wato tsananin rashin fahimta tsakanin ƙasar Amurka, Pentagon, White House da kuma sauran mutanen duniya da ƙasashen da ƙasar Amurka suke son su juya musu mulki ko su kashe musu shugabanni ko su musu mulkin mallaka ko kuma su sace musu dukiya. Wato ƙasar Amurka tana zaune a can gida ba tare da sanin tarihi ko kuma sanin yanayi ko kuma sanin wani al'ada ko wani abu na ƙasar mutane ba. Su zauna a cikin ƙasarsu suna yanke hukuncin cewa waɗannan ba su son shugabansu, a'a, Kiristoci ake kashewa a Najeriya, a'a, Venezuela ba sa taimakon mutanensu, a'a, wane yana kaza kaza kaza, ba tare da sun la'akari da menene mutanen nan suke yi, me tarihin wayannan mutanen ba. Suna tunanin su ne suke yin rayuwa mafi inganci a duniya, suna son su, mu kuma muna yin rayuwa irin ta dabbobi. Sai yasa suke ganin kaman namiji ya nima namiji, na mace ta nima na mace, ko kuma wanda ake kira auren jinsi shine abin da ya fi dacewa ko kuma shine zamanancin wanda ya kamata mutane su dinga aiwatarwa a tsakaninsu. Su zaɓi ƙasa su ce ita ce tafi kowanne cin hanci, sannan kuma babu ƙasan da ya fi kowanne cin hanci, kuma babu ƙasan da take pirate, babu ƙasan da take sace-sace, kashe-kashe, daba da nuna duk wani abin da kake tunani rashin ji kamar ƙasar Amurkan da ƙawayenta da kansu, musamman ƙasar Amurka, Faransa da kuma Russia a yanzu. Yawwa, in ka jawo shi na ce Russia, ka jawo shinka, amma har da Russia. So abin da nake so in ce a nan cewa shine wannan mutane da suka taru a wajen wannan jana'izan suna nuna alhini, suna nuna baƙin cikin su, ya mutukan nuna cewa in so 100,000 ƙasar Amurka za ta yi ƙoƙari domin ta ci Iran a yaƙi, sai dai in ta kashe kowa a ƙasan ba su samu nasara ba. Kuma na san in dai su masu hankali ne, ba daƙiƙai da muke tunanin su haka suke ba, ya kamata a ce sun fahimci haka zuwa wannan lokacin. Da rasuwan wannan bawan Allah, idan Amurkawa suka isa ƙasar Iran, fure za a jefa musu ko kuma bama-bamai?
Godiya ga shugaban ƙasar China Xi Jinping da ya tura tawaga ta musamman domin halartar jana'iza na jagoran juyin juya hali kuma jagoran addinin Musulunci na duniya, Ayatollah Khomeini. Kuna gani kamar yadda kuke gani, wannan tawagar ƙasar China ne musamman wanda shugaban ƙasa Xi Jinping ya tura su. Wannan shine dalilin da ya sa kuka ga mu muna yi masa godiya, saboda su wayannan mutanen ba munafukai bane. Yanzu Saudiya, menene ma'anan tura tawagan su zuwa wannan jana'izar? Yanzu ko kai ne za ka gode, ko kai aka ma haka za ka gode? Ku ne kuka ga da sansanin sojojin da aka je aka kai hari, aka kaddamar da hari, aka kashe wannan bawan Allah. Bayan an kashe shi kuma kun zo kun tura tawaga ta musamman domin halartar jana'iza. Banda kawai kawai dai abin ne, malam, Allah na tuba ka yafe man, tawagar taku ba sai a girkitar da su daga can ba. Wallahi ba su dawo ba, sai a girkitar da matsiyata munafukan banza.
Abu yana faruwa a siyasar duniya da muka kasa gane ci gaba ne ko kuma dai zunzurutun rashin hankali ne. Duba da cewa yanzu ga baki ɗaya kamfanonin AI da technology su ne suke cin kasuwa a duniya, wannan ya sa ƙasar Faransa ke tunanin sauya duka illahirin sojojinta da kuma AI. A cikin wata sanarwa da Faransa ta fitar daga cikin wani jarida da ake kiranta France 24, wallafar yau ranar 5 ga watan Julai na shekarar 2026, ƙasar Faransa ta sanar da cewa tana shirin maye gurbin dukkan sojojinta gabaki ɗaya illahirinsu da robot ko kuma mu ce AI. Wato idan muka fassara magana a zuwa sassauƙar harshe, za mu gano cewa a nan gaba shekaru kaɗan zai zama na duk gabaki ɗaya ƙasan Amerika, a ƙasan Faransa babu wani soja guda ɗaya da yake ɗaya kan kafansa, gabaki ɗayansu za su koma robot ko kuma AI. Wasu abin tambaya da masana suke yi dangane da wannan yunkuri da Faransa ta yi shine, mun sani cewa dukkan wani abu da aka kirkira ta hanyar fasaha ana iya datsar system ɗin wannan abu a canja masa tunani. Me kuke tunani idan aka ce wata ƙasa daga nesa ta datsi waɗannan sojoji, sannan ta sanya musu tunanin cewa su juya su dinga harbin iyayen gidansu ko kuma 'yan ƙasar Faransa? Kuna ga akwai mai tare su? To tabbas wasu na ganin cewa wannan ci gaba suka samu a fannin fasaha da ƙere-ƙere. Sai dai wasu kuma masu ruwa da tsaki waɗanda suka san komai akan siyasar duniya na ganin cewa wannan mummunar kuskure ne da ka iya jawo rugujewar ƙasar. Duba da cewa ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ta kama da kowane irin ƙwaƙwalwa ba wajen zurfin tunani. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma gaba.
Wato ko a duniyan nan bakin ciki masifa ne, bakin ciki bala'i ne. Na rantse da girman Allah, a duk duniyan nan ba abin da ke bakin ciki abin haushi kuma da wallahi cuta ce, lalura ce. Na rantse da girman, saboda wasu a natural abin yake zuwa musu. Yanzu fa ku duba ku gani, wai bidiyon nan da na dora na farko, wanda na dora ya bambanta da wannan. Wai irin videos ɗin nan ne wai da ake ta yaɗawa a social media na dubban miliyoyin mutane da suka halarci jana'izar Imam Ayatollah Khamenei, wai ake kiran bidiyon AI. Dan Allah ku ji wata wai abin da hankali ma ba zai ɗauka ba, wai AI ne, wai mutanen nan wai duk kwamfuta aka amfani da su aka kakkara su suka yawa, shi sa suka irin wannan ɗimbin. Wai su ba su yadda ba Allah tubarin.
'Yan Shi'a ko ce malamin Shi'a nan, supreme leader na Iran, ba zai taɓa tara wannan al'umman mutanen ba. Haka suke tunani, tsabaragen baƙin ciki. Na rantsa da girman Allah, da fushin mutumin nan za ku mutu. Na rantsa da girman Allah, ban Allah nan da ya dace kuma ya je inda yake so ya je, kuma ya samu mutuwa ta shahada irin wacce yake so ya kuma irin ta sahabbai. An kashe shi a filin yaƙi kuma ya yi shahada. Duniya ta shaida wannan. Ko ina ka je ka tambaya, ko a ina ka tambaya, babu abin da za ka ringa gani ko ina ana magana sa illa mutuwarsa da irin dubban miliyoyin jama'ar da suka taru. Har yanzu ma ba ƙididdige ma adadin mutane nawa ne ba, kiyasi ne mutane miliyan 40, kiyasi ne. Kuma wannan mutanen za su ci gaba da zuwa da har na tsawon kwana 11, don wannan jana'izar ba za a gama ta ba har sai kusan 14 ga wata za a kammala ta gabaki ɗayanta. Kuma a kafa za a yi tattaki a tafi har Iraq, Karbala, a dawo kuma nan Tehran.
An jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump yana bayyana cewa ƙasar Amurka ba za ta ƙara ɗaukan wani sabon mataki a kan ƙasar Iran ba har na tsawon sati ɗaya, domin barin jagororin ƙasar su gabatar da jana'izar babban jagoran kolin ƙasar, Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai kuma a ɓangare ɗaya, wata kafar watsa labarai a cikin gidan ƙasar Iran ta bayyana waɗansu rahotannin sirri ta samu, inda ta bayyana cewa a halin yanzu Isra'ila da kuma Amurka suna shirya wani shirin ƙarƙashin ƙasa na yunƙurin ƙaddamar da ɗaukan waɗansu matakin soji a cikin gidan ƙasar Iran a lokacin da ake tsaka da gabatar da jana'izar tsohon jagoran kolin ƙasar, Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Mai rahotanni suka tabbatar zuwa yanzu? A halin yanzu alamu suna ƙara bayyana cewa akwai alamun wani kwantattar rikici da ke shirin ƙara ɓarkewa a yankin Gabas Tsakiya, biyo bayan abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. An jiyo da shugaban ƙasar Amurka Trump inda ya bayyana cewa ƙasar Amurka za ta ba da hutu na sati ɗaya, ma'ana babu wani abu da ƙasar za ta aiwatar a cikin gidan ƙasar Iran sakamakon gabatar da bikin jana'izar jagoran kolin ƙasar wanda ya rasa rayukansa a cikin hare-haren da suka gabata tun a ranar farko rikici tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da kuma ɓangaren ƙasar ta Iran. Trump ya bayyana cewa na tsawon sati ɗaya Amurka ba za ta ƙara ɗaukan mataki akan ƙasar Iran ba sakamakon jana'izar da ake gudanarwa a faɗin ƙasar a wannan lokaci. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi wannan jawabi ne a yayin bikin cika shekaru 250 da samun 'yancin kan ƙasar Amurka a yankin South Dakota. Trump ya ce, "Mun yi wa ƙasar Iran rauni sosai, a halin yanzu suna son sulhu tare da mu. A halin yanzu Amurka za ta ba su hutun sati ɗaya ba tare da ƙara ɗaukar matakin soji a kansu ba domin gabatar da bikin jana'izarsu lafiya, saboda mu mutane ne masu matuƙar kirki." Trump ya kuma yi ƙirarin cewa a halin yanzu ƙasar Iran tana ƙaunar matuƙar komawa kan teburin sulhu tsakaninta da ƙasar Amurka sakamakon rikicin da ya sake barkewa a baya-bayan nan, kamar yadda shugaban ya bayyana. Kalaman na Trump dai sun zo a lokacin da ake tsaka da bikin jana'izar tsohon jagoran kolin ƙasar, Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, a cikin sassan ƙasar Iran, yayin da ake gabatar da waɗansu bukukuwan kuma a cikin ƙasar Iraki, wanda ake sa ran cewa za a binne shi a cikin wannan satin. Zuwa wannan lokaci dai ba a samu martanin hukumomi a ƙasar Iran akan wannan furici daga shugaban ƙasar na Amurka Trump ba. Sai dai wani abun mamaki, a ɓangare guda wata kafar watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran mai suna Iran News Daily, inda ta bayyana cewa binciken sirri ya tabbatar da cewa Amurka da ƙasar Isra'ila suna shirin ƙaddamar da wani matakin soji a cikin gidan ƙasar Iran a lokacin da ake tsaka da gabatar da bikin jana'izar a baki ɗaya faɗin ƙasar. Rahoton ya bayyana cewa Amurka da ƙasar Isra'ila suna wani yunkuri na tabbatar da gabatar da wani babban ɗaukan matakin soji a cikin waɗansu gurare a cikin gidan ƙasar Iran a lokacin da ake tsaka da gabatar da bikin alhinin binne tsohon jagoran juyin juya halin ƙasar, Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Zuwa yanzu dai gwamnatin ƙasar Iran bata fidda martani akan waɗannan rahotanni guda biyu mabambanta da juna ba. Sai dai har ka wannan lokaci waɗansu daga cikin manya-manyan jigajigan gwamnati a cikin gidan ƙasar Iran suna mai ci gaba da kiraye-kiraye akan cewa jinin jagoran kolin ƙasar ba zai zuba a banza ba. Abin da ya jira a gani shine, shin waɗannan rahotanni za su tabbata akan yunkurin da aka bayyana cewa Amurka tana gabatar da wani shiri a ƙasa tsakaninta da Isra'ila, yayin da a ɓangare guda kuma Trump yake bayyana cewa an ba da hutun sati guda na babu rikici tsakaninsa da ƙasar Iran? Ku bayyana ra'ayinku akan mahangarku akan waɗannan rahotanni guda biyu.